Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 17. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki na Fito, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Dan Malikin kawo ta ɗau nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kuka ta yi mai isarta, sannan ta wanke fuskanta tare da shafa fauda don kar Yarima ya gane sai da ta tsaya ta saita kanta sannan ta fita. Tana ta fito yake kallon fuskanta, wanda dama tun da ta shiga idon shi na kan ƙofar gidan. Tun kafin ta ƙara so ya gane ta yi kuka, domin idon ta yayi ja, dan farar mace inda ta yi kuka sai an gane, dan fuskanta ta canza ta yi ja. Isowarta ne ya sa tunanin da yake yi ya kawar. Bayan ta buɗe motar ta shiga da sallama, muryanta a dashe. Amsawa yi tare da faɗin, "My princess, yau kwata-kwata na rasa gane mai ke daminki. Me yasa kika yi kuka da kika shiga ciki?" Gabanta ta ji ya faɗi. Ya aka yi san na yi kuka? To ko dai ya biyo ni ciki ne? Kai, anya a ato ya katse mata tunani da ta katse mata tunani tare da kiran sunanta da Zainab. Da sauri ta ɗago ta kalle shi dan ta san maganar zai mata wanda yake buƙatar hankalinta tun da ya kira ta da sunanta. Ya ce, "I don't know why yau kamar you are not happy. Please, idan kina da wani matsala ko damuwa, let me know. Ban son ki ji shakkan faɗa min wani abu da kike buƙata ko kunya. Please tell me me ke damun ki." Muryanta na rawa ta ce, "Yarima, ina son in yi maka wata tambaya, ina son kuma ka bani amsa." Murmushi tare da faɗin, "Go ahead." Ta ce, "Ka san al'amarin aure yana da abubuwa da dama. Yau idan aka ce mutum zai yi aure, sai a yi ta kushe shi ko kuma a zo ana yaɗa labarin ƙarya akan mutum." Yan dakatar da ita yi da faɗin, "Enough, my princess. It seems like wannan mafarkin da kika yi yasa kike wannan magana. Na faɗa miki zina ne kawai zaki aikata in fasa aurenki. Bayan haka ban ga abin da zaki aikata ba in ce na fasa aurenki ba. Sannan ina son ki sani, son da nake miki ba wanda wani zai zo ya faɗa magana akan ki ba ne in yarda. I trust you, na san ba za ki taɓa bani kunya ba." A hankali ta ce, "In fa wani ya zo ya ce maka ni karuwa ce, ya za?" Ya ce, "Ya isa haka, ya isa." Yana magana ne cikin jin haushin abin da ta ce. Ya ce, "Kar ki ƙara danganta kanki da wannan kalman. In fact ma ban son ki ƙara min wannan maganan. Please, let's change the topic." Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Satan kallon Yarima ta yi, wanda ta ga gaba ɗaya yanayin shi ya canza, alamar ran shi a jagule yake. Katse mata tunani yayi tare da faɗin, "Zainab, kin sa na ji babu daɗi. Mai yasa zaki damu da mafarkin da kika yi haka, har kike zargin wani abu, har kike danganta kanki da wannan mummunan kalman? Zainab, duk wanda ya kira ki da wannan kalman sai na yi karan shi, dan ba haka kike ba. I trust you more than myself. Ina jin kamar na san ki tuntuni. Kar ki manta tun a mafarki na fara ganin ki. Ban taba ganin fuskar ki ba a mafarki, ban taba ganin fuskar ki ba sai a zahiri na ganki, sannan na gane ke ce." Hannunta duka biyun ya riƙe ya ce, "Zainab, na san haɗuwa na da ke haɗin Allah ne. Babu wani abu da wani zai ce a kanki yayi tasiri a wajena in dai ba gani na yi da ido na ba. So ina so ki daina duk wani tunani akan son da nake miki." Wani hawaye mai zafi ne ya fito mata daga ido. Gaba ɗaya jikinta yayi sanyi. Tana son Yarima kuma tana son faɗa mishi ko ita wace ce. Gashi ta ɗauko hanyar faɗa mai, ya dakatar da ita. Lallai in Yarima ya san wace ce ita, ba zai aure ta ba. Zan bari sai ya aure ni in faɗa mishi ko ni wace ce, na tabbata zai fahimce ni. Katse mata tunani tare da sa hannun shi yana goge mata hawayen idanta ya ce, "Zainab, bana son ganin wannan hawayen naki, kina min asarar su." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Na daina, Yarima na, na daina, ba zan ƙara ba." Hancinta ya ja tare da faɗin, "Yawa, my princess." Murmushi ta saki ya ce, "Ya maganan walima ɗinki, mai za mu shirya?" Ta ce, "Ban da wani abin cewa sai yadda ka ce." Ya ce, "No, ina son in san mai kike so. Yauwa, you never tell me what you like and dislike." Ta ce, "Yarima, komai kake so shi nake so." Murmushi ya tare da faɗin, "To ni ke nake so." Dariya ta yi tare da faɗin, "Ni kuma?" Ya ce, "Eh, ke nake so." Duk wannan abin da suke hannun shi na riƙe da nata. Sakin hannunta ya tare da matsawa ya ɗauko wani ƙaramin akwati ya bata ya ce, "Gashi, sai ki abin da ya dace. Sannan akwai cek a ciki. Na san iya kuɗin da za a cira, amma ban sa suna ba. Wanda zai cira sai ya sa sunan shi. Ki ba ma Islamiyya ɗin gudunmawanki." Ta ce, "Yarima, na gode, Allah ya saka maka da gidan aljanna. Ban san da wani.
Ya dakatar da ita tare da faɗin, "Ya isa haka, my princess." Ta ce, "Rima, amma kamar hidiman yayi yawa sosai." Ya ce, "Komai na miki bai yi yawa ba, you deserve it." Ta ce, "Na gode." Ido ya kura mata yana kallon ta, ko kyaftawa baya yi. Ganin irin kallon da yake mata yasa ta yi saurin yin ƙasa da kai. Hannun shi yasa ya ɗago mata fuskanta, ya ce, "My princess, ɗago ki kalle ni." Ido ta rufe domin ba za ta iya kallon idon shi ba, dan yana mata wani irin mugun kwarjini sosai. Ganin ta rufe ido ya sa ya yi murmushi tare da kai bakin shi kusa da kunnenta, ya ce, "I want my kiss now." Bayan ya faɗa mata hakan, ya yi baya tare da kallon fuskanta, ya ga har yanzu idon ta a rufe. Iska ya wura mata a fuska, ta yi saurin buɗe ido. Murmushi ya sakan mata, idon su duka yana kallon na juna. Fuskan shi ya fara matsawa kusa da nata kamar zai kissing ɗinta. Ganin haka ta yi saurin rufe ido. Murmushi ya kai mata peck a goshi. Jin a goshi ya mata yasa ta sauke ajiyar zuciya har yana ji. Baya tare da faɗin, I don't want the kiss now." Kallon shi ta yi suka haɗa ido, da sauri ta yi ƙasa da kai. Murmushi ya ce, "Wannan kunyan yayi yawa, but very soon zan rage miki shi." Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ya ce, "Zainab, very soon you will be mine." Ganin ta ki magana ya sa ya ce, "Bari in zo mu wuce tunda my princess ta kosa in tafi." Da sauri ta ce, "Ni fa ban ce haka ba." Murmushi ya ce, "Kina so in zauna?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Wannan tambayar?" Sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "Ina ji, faɗa min." Ta ce, "Mai zan ce?" Murmushi ya ce, "Say you love me." Ita ma murmushin ta yi tare da faɗin, "Yaushe zaka tafi?" Da ya ce, "Oh, saboda kar ki faɗa kike kora na ko?" Ta ce, "A'a, ni fa ba haka nake nufi ba." Ya ce, "Anyway, ya kamata in zo in gudu, na ga yamma yayi sosai, gashi an kusa kiran sallar magrib." Ta ce, "To ka bari in kuka yi sallah sai ku tafi." Ya ce, "Okay, my princess." Ya ce, "Ban ga mutumi na ba yau." Ta ce, "Habib?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Baya nan, amma zaka iya ganin shi ya faɗo yanzu." Ya ce, "Okay." Dan shiru yayi kafin ya ce, Na so in zo saukan ku, but I will try in samu in zo." Ta ce, "A'a Yarima, ba sai ka zo ba, ka bari kawai duk abin da aka yi zan turo maka ranan. Zan turo maka ranan fa shine washe garin auren ka, kaga kar ka shiga hakkin amarya." Idan shi na kanta ya ce, "Ke ma ai tawa ce, sannan idan abun murna ya same ki dole in zo in taya ki." Ta ce, "Yarima, please, ba sai ka zo ba, wallahi na yafi maka. Abin da ba zan so ya faru a kaina ba, ba zan so a yi ma wata a kaina ba." Ya ce, "Really?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Sai yasa nake son ki, but amma duk da haka zan zo." Ta ce, "Shikenan tun da haka ka ce, but ina son Yarima na ya zama mai adalci tun da ni na ce na yafi." Murmushi ya tare da faɗin, "Shikenan, Yarima ɗinki zai yi adalci insha Allah," tare da ja mata hanci. Ta ce, "Akwai zafi fa." Murmushi ya ce, "I'm so sorry, my princess." Jin ana kiran sallah yasa ya fita dan yayi sallah. Ita ma gidan ta shiga tare da ajiye jakan da Yarima ya bata. Zama ta yi tana tunanin parents, tana murmushi. "Yarima, I promise ranar da ka aure ni zan faɗa maka ko ni wace ce. Ba zan bari ka aure ni ba sai na yi istibra'i." Zama ta yi tana ta tunani don tana fashin sallah. Ƙara wayanta yasa ta ɗauka, ganin sunan Yarima ta yi ta danna tare
Ɗauka, ganin sunan Yarima ta yi ta danna tare da kaiwa kunnen ta. Ya ce, "Come out, ina come out in ganki, mu kama hanya." Ta ce, "Okay," tare da kashe wayan tana murmushi. Fita yayi a waje, ta gan shi a tsaye inda yake ta je yana ta murmushi a tsaye. Suka tsaya, ya ce, "My princess, zan wuce, sai yaushe kuma?" Ta ce, "Sai bayan bikinka." Murmushi ya ce, "Ba zan iya ba, ke ma kin sani." Ta ce, "Yarima, daga jibi ba za ku fara abu." Ya ce, "How did you know?" Ta ce, "Na ji ai kana faɗa ma amaryanka." Ya ce, "Haka ne, na ƙosa ma a kawo ta." Yana magana yana kallon bariki. Ganin ta ɗan ɓata fuska yasa ya ci gaba da faɗin, "Bari in je in samu mi waya ma." Gaba gaba ta yi tana faɗin, "Sai da safe." Tana faɗin haka ta yi cikin gidan. Murmushi ya tare da girgiza kai. Kiran ta yi amma ta ki ɗauka. Message ya mata tare da faɗin, "Haka za mu yi sallama ɗin?" Ganin bata yi reply ba kuma bata fito ba yasa ya shiga mota ya ce su je. Ƙara tura mata message ya ce, "Okay, na tafi, kin san hanya za mu kama, but kin san na tafi ba tare da mun yi sallama mai kyau ba. Maybe ma wannan ne last maganar mu." Tana ganin message ɗin ta fito da sauri, amma ina, motocin sun yi gaba. Yarima yana kallon ta, murmushi tare da faɗin, "I love you, my princess." Bariki komawa ta yi ta doka mai Yarima kira amma ya ki ɗauka. Message ta tura mishi tana faɗin, "Please pick my call, I need to talk to you." Yarima yana ganin saƙon yayi murmushi tare da kashe wayan, dan ya san za ta ƙara kira kuma ba zai yi ɗauka ba har sai ya je gida, domin ba zai iya waya da.
Princess ɗin shi ba a gaban direba, domin sarautar shi ba zai bari direba ya ji kalan kalaman da zai ma baby ɗin shi ba. Bariki ƙara kira ta yi, ta ji wayan a kashe. Kanta ta ji ya sara, jiki a sanyaye ta haɗa kayanta ta bar gidan don zuwa ɗakinta. Tana zuwa ɗaki ta ajiye kayan tare da haɗa ti, ta sha jakar da Yarima ya bata ta buɗe. Kuɗi ta gani maƙil da yawa, dubu ɗaya ɗaya, bandar bandar har guda 20, miliyan 2 kenan. Ido ta ɗan zare tana mamaki. Cek ɗin ta ɗauka shi ma ta ga miliyan 3 ya rubuta. A hankali ta ce, "Yarima, kuɗin ya yi yawa, har 5 miliyan." Hawaye zuban mata, ta ce, "Yanzu duk wannan abun ƙarya ne maka, ka ɗauki wannan kuɗin ka ban ba tare da ka nemi jikina ba. Lallai Yarima, in na bari na rasa ka na yi babban rashi. Duk yadda zan yi dole in ɓoye ko ni wace ce har sai ka aure ni zan faɗa maka. Na san zaka fahimce ni." Wani hawaye ne ya kuma zubo mata. Mu je zuwa mu ga ko asirin bariki zai rufu ko kuma aka san haka. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu je inda za ta kaya tsakanin Bariki da Yarima. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.